A kunne? 2025 ka samu ziyara daga DPO na Gombe Division, shine Har Sufiyanu Sa'idu. Ya zo tare da jama'arsa da 'ya'yansa da kuma tawagarsa su kawo maka ziyara. Kamar yadda aka saba, ziyara tana daga cikin ayyukan alkhairi a musamman a wannan wata na Ramadan, don ƙulla zumunci da soyayya da ƙauna irin ta addinin Musulunci. Saboda gashi nan a gabanka, kuma kai ne za ka marab da shi, insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akramakallahu, muna maka gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Wannan tawaga da ka gani nawa ne da ni da abokan aikina da kuma 'ya'yana na cikina. Bisa ga soyayya da ƙauna da muke da shi a kanka, ya zama mun muradi na in samu ganinka, in ziyarce ka a wannan wata mai alfarma, da kuma nuna jin daɗi da godiya ma Allah da ya ba mu kai a cikinmu. Kasancewan irin hidima da ake ma addini, kuma muka ga ya kamata mu zo mu gwada maka gaskiya lalle lalle muna godiya da abin da ake yi hidima ma addini, mu nuna godiyarmu a kai da kuma maka fatan alkhairi. Ƙoƙarin da kake yi na addini, Allah ya ƙara maka, Allah ya daɗa maka jagora. Kuma mu da muke masoyanka muna roƙon Allah ya ƙara mana son Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya ƙara mana so da bin tafarkin Allah da koyarwar da kuke yi. Ya kullum muna sawa a status, muna sawa a abubuwa da dama. Gashi Allah ya sa yau mun ganka zahiran, gashi nan muna gabanka. To muhallin shahin zuwan mu shine mu ma fatan alheri, kuma mu nuna godiyarmu, kuma a cikin addu'o'i da kake yi a samu a cikin addu'o'i. Wannan shine musabbabin tafiyan da muka zo domin mu nuna jin daɗinmu da kuma nuna goyon baya da hidima da kake ma addini. Allah ya ƙara maka, Allah ya taimaka maka, Allah kuma ya sa a mizani abin da ake yi. Wannan shine musabbabin zuwa. Wannan yara guda uku yarana ne, sa'annan wayannan kuma ma'aikata na ne. Daga ciki akwai wanda suka fito sanin makaman aiki na Wudil guda biyun nan su ne suka zo, suna da yawa amma biyu daga ciki ne muka samu daman zuwa da su. Su ma sun ji zan zo suka ce wannan abin alkhairin ba zai wuce su ba, suna so su ma su zo su kawo nasu su ma a gaisuwan gare ka. A ciki akwai shi Malam Alhaji Aminu, muna tare da shi, yana taimaka mana ƙwarai da gaske duk abin da ya shafi a harkar da'awa muna haɗa kai da shi, muna aiki tare da shi daidai wa daida. Shi ma muna masa godiya, Allah ya saka masa da alheri. Da dukkan wanda suke hidima da kai a cikin addini, Allah ya saka musu da alherinsa. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka saba, za mu miƙa magana ga malam. Wataƙila akwai shawarwari da za a baka bayan addu'o'i da kake buƙata da kai da ma'aikatanka da 'yan uwa waɗanda ake aiki tare da su, waɗanda ma musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Tunda a gaure muke a nan Gombe, kai ko ina ma a Najeriya. To wataƙila malam akwai shawarwari da zai baka da kuma addu'o'i da za a yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Akramakallah.
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Da farko dai a madadin su 'yan kwamitinmu na da'awa gaba ɗayansu da kuma wannan majalisi namu na tafsiri, muna marhaban da zuwanka da iyalanka da kuma sauran ma'aikata da kuke aiki tare da su. Kuma muna maka addu'a, muna yi wa iyalanka addu'a, muna yi wa aikin da kake addu'a. Duka Allah ta'ala ya tsare, ya ba da alkhairi a ciki, sa albarka kuma ya tsare dukkan abin ƙi. Kamar yadda aka shina dai, a lokacin da muka kai ziyara nan hedikwatar a police ta jiha, lokacin da shi kwamishina a police ya gayyace mu domin da limamin gurin don a je a yi faɗakarwa a cikin watan azumi, ina jin shekara 2 ne ko da ya wuce. Abin da na faɗa a lokacin cewa aikin tsaro akan dukiyar mutane da rayukansu Da mutuncinsu yana cikin manya-manyan manufofin musulunci guda biyar. A tsare to guda biyar ɗin nan. To amma daga baya sai abubuwa uku suka fi ƙarfi a cikin doka. Su ne da dukiya da rayuka da mutunci. Za ka ga aikin da police suke yi da SS da sauran jami'an tsaro masu sa uniform da waɗanda ba sa sa uniform, da abin da ake so a ƙasa shine a zauna lafiya. Kada wani ya ci mutuncin wani, kada wani ya ci dukiyar wani, kada wani kuma ya barazana ko ya ƙasƙantar ko ya halakar da rayin wani. To kaga waɗannan cikin manufofi ne guda biyar. Su ma guda biyun shi Bature da ya zo bai ƙarfafa su ba. Da addini ne da hankali. Bai ƙarfafa harkar addini ba saboda ba shi da addini. Bai ƙarfafa harkar hankali ba saboda yana shaye-shaye. To da aka zo kan maganan kayan maye sai aka kasa su kashi biyu. Sai aka ware ƙwaya daban aka yi mata hukunci daban. Sai aka ware giya daban aka yi mata hukunci daban. Ita giya aka ci a ɗan iya ɗan tsotsawa. Ita kuma ƙwaya sai aka yi doka mai tsanani a kanta. Duk duniya za ka ga babu wata ƙasa da ta yadda, ko ta musulmi ko ba ta musulmi ba, wanda yadda aka sha ƙwaya. Saboda wannan ƙwaya kamar a cikin bugawan nata ya fi ƙarfi. To wannan shi kuma musulunci ta yi duka giyan ma gaba ɗaya a rabu da ita. To wannan ya sa aka samu ɗan sassauci a cikin dokoki waɗanda suke na ƙasa, su ba su dace da dokokin musulunci a kan abin da ya shafi harkar kayan maye ba. Shi ta yi duka mayan, da babba da ƙarami da ƙwaya da wiwi da giya, duka a tafi a rabu da su. Da amma saboda wannan dalilin sai aka samu wannan bambanci. Sannan sai magana addini. Ko magana addini, tunda ya zo da nasa addini ya sayi mu dama addinin, to sai zama wanne za a kiyaye a ciki. Nasa zai kiyaye ko namu za a kiyaye? In ya ce a kiyaye namu, nasa ba zai yaɗu ba. In ya ce a kiyaye nasa, namu ko ba zai yadda ba. Saboda haka sai ya aje abu biyu a cikin abubuwa guda biyar, shine hifzul dini, hifzul mali, hifzul nafs, hifzul aqali da kuma hifzul irdi. To sai aka kafa waɗancan guda uku. In ka duba duk dokokin da aka yi a Najeriya waɗanda suka shafi aikin tsaro, za ka ga tsare dukiya shine farko, tsare rayuka, tsare rayuka, tsare dukiya, tsare mutunci. Duk wanda ya ci mutuncinka ko ya ɓata maka suna ko kuma abu kafin ya faru a tare shi kafin ya faru. In an ji wani laifi zai faru, kafin ya faru a tare shi. Kuma shi sa ake jefa kowa tuhuma sai wanda ya kuɓutar da kansa. To kaga ashe kenan wani aiki ne mai mahimmanci da ya kamata a ce mutanen arziki da mutanen kirki da masu manufa da masu kishin al'ummansu suna yi domin zaman lafiyan ƙasa. Addini ba zai yi ba, siyasa ba za ta yi ba, ilimi ba zai yi ba, duk abubuwan ba zai yi ba sai da tsaro. In aka ce yanzu tsaro ya lalace a ƙasa, to wannan zaman da muke ma ba zai yi ba. Karatun da ake ma na tafsirin, sallar juma'a, zuwa makaranta, zuwa kasuwa, taron siyasa, duk ba abin da zai yi sai da tsaro. Shi yasa kowace ƙasa, kowane tunani, kowane fikira, kowane addini za ga baya wasa da harkar tsaro. Kuma kuɗin da aka fi narkawa a ko'ina a ƙasashen duniya, za ga cewa tsaro yana cikin inda ya fi ko'ina cin kuɗi. Tsaro yana inda ya fi ko'ina cin kuɗi, da tsaro da harkar abinci da harkar lafiya da harkar ilimi, waɗannan ana ba su muhimmanci. To kaga ashe kenan muna maka fatan alheri, muna maka addu'a yadda aka shiga wannan aiki lafiya, Allah ya sa a ƙare shi cikin lafiya, cikin mutunci. Allah ya rufa asiri ya dawamar da sutura. ‘Ya'yanka kuma da alama akwai nutsuwa da hankali tare da su, ya nuna kana damuwa da tarbiyyarsu da kulawa da su. Wannan kuma shine abin da mutum ya kamata ya yi wa kansa. Wato kada aikinka ya sa kuma kai watsi da iyalanka. Iyalanka suna da muhimmanci don su ne suke fassara ka, su suke nuna makomarka, su suke nuna abin da za ka bari a bayanka. So kaga mutum ya tsaya ya ga ya kula tarbiyyar 'ya'yansa, sun samu kyakkyawar tarbiyya, sun samu kyakkyawan ilimi na addini, sun samu kyakkyawan ilimi na zamani. Su ma sun zama mutanen kirki wanda duk inda suka yi abin kirki za a ce Allah ya saka iyayenku, Allah ya ji kan iyayenku, Allah ya wa iyayenku kaza na alheri. To kaga wannan babban abin alheri ne. Haka waɗannan matasa yara 'ya'yanmu muna musu addu'a Allah ya sa su zama mutanen kirki, Allah ya sa su zama masu albarka, Allah ya sa su zama abin koyi, Allah ya sa tarbiyyarsu ta yi kyau, Allah ya sa rayuwarsu ta yi kyau, Allah ya sa su amfane ka, su amfani mahaifiyarsu, su amfani ƙasarsu, su amfani al'ummansu, su amfani addininsu, su amfani duk inda ake. Muna kuma ya fata alheri waɗanda ake wa rahama da jin ƙai a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya sa da mu a ciki. Muna kuma sauran Allah ya ƙara inganta mana tsaro a wannan ƙasa, ya ƙara inganta mana tattalin arziki, ya ƙara inganta mana zaman lafiya.
Duk wata fitina ta zahiri da ta baɗini, wacce muka sani wacce muka sani ba, Allah ya mana maganinta. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa rahama. Mun gode sosai, shukran jazilan, barakallahu fikum.
An Sufiyanu, ka ji dai jawabi daga malam da kuma irin shawarwari da ya bayar da kuma addu'o'i. To wannan tawaga tamu da muka dafa wa malam baya wajen karɓar ka, ni sunana Muhammad Salisu Bajoga, kuma ina daga cikin executive committee na ƙungiyar Da'awa and Relief Organization. Wannan Alhaji Gidado El Suleiman, retired civil servant ne shi ma, kuma shi director ne a wani directory na orphanage ko orphans a nan ƙarƙashin Da'awa. Shi Alhaji Aminu shine chairman protocol committee. Nan ga Ahmad Muhammad, wani dakaran Hizba ne wanda ko AC ne ko OC ne ko wane ne dai. Sannan kuma shine chairman na orphans na cikin gari. Can baya akwai ni CP ne ko wane ne kai? DC kai na immigration, deputy controller ne na immigration Alhaji Ɗanladi, kuma director ne a wani director na R&D da muke da shi a nan Da'awa and Relief Organization. So mu ne muka ɗan dafa malam baya wajen karɓar ka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da fatan bayanan da malam ya maka, Allah ya ba da ikon aiki da su. Kuma wannan ziyara mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Kamar yadda malam ya bayani na harkokin tsaro ɗin nan, da mun san ba a nan division kake ba. Ci gaba ne da aka samu, Allah ta'ala ya kawo ka wannan wajen. To gaba da gabanta. Kuma a gaba gaba dai insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna fata wataƙila kafin baɗi kuma ka ƙara yin sama insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Karamakallahu.
Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.